Ku tashi da daddare a yayin da mutane suke bacci, ku yi sallah cikin wannan dare, ku yi lafilfinu, to za ku shiga aljanna da amincin Ubangiji maɗaukaki mabuwayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu yau za mu hakaito maku daga cikin hikayoyi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama kenan, yayin da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Lokacin da ya shiga Madina, farkon shiga Madina, wane irin romo ne ko in ce garaɓasa da ya ba 'yan Madina domin su rinƙa yi domin su samu tsira duniya da lahira? Aramma, ka ba mu labari menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce su da su dinga yi. Ba mu.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، أفشوا السلام بينكم وأدموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخل الجنة بسلام. رواه الترمذي.
Allah saka da alkhairi. Kun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda ɗan uwana ya karanta maku hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yake cewa, ya ku mutane, ya ku mutane, ku yaɗa sallama a tsakaninku, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Sannan bai basu haka nan ba, ya ce ku ciyar da abinci, ku ciyar da abinci, domin ciyar da abinci yana daga cikin manya-manyan ayyuka na lada ko na alkhairi da aka fi so. Sannan kuma manzon Allah bai ƙara barin mutanen Madina ba a haka, ya ce ku tashi da daddare a yayin da mutane suke bacci, ku yi sallah cikin wannan dare, ku yi lafilfinu, to za ku shiga aljanna da amincin Ubangiji maɗaukaki mabuwayi. Ya ɗan uwa, ya marhaban bi hadhihi al-garabasa. Kana ina? Kana can ka kwanta babbar katifa inci 30 da wani abu, kana ta bacci kana nishari, gagara basa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada. Ya ɗan uwa, ka taso domin ka ribanci wannan garaɓasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada. Lokaci ba zai isa ba in bi daki-daki in yi bayanin, domin hadisin ya ambaci abubuwa guda huɗu. Farko, yaɗa sallama. A cikin yaɗa sallama in muka ce za mu yi bayani lokaci ba zai isa ba. Sannan ga ciyar da abinci. Ciyar da abinci ba ƙaramin matuƙa alkhairi ba ne ba. Sannan ga tashi cikin dare a yi sallah. Bayanin ibada a cikin dare bayani ne shi ma wanda zai ɗau matuƙar lokaci. To amma duka abubuwan zan ɗan yi tsokaci in mana summarizing ɗinsu, ko kuma in ce mana in mana talhisinsu a cikin ɗan ƙanƙanan lokaci.